Wannan siga ta salati na Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yin abubuwa da shi daban-daban, musamman mas'alolin da suka shafi cutuka kaman ciwon zuciya, kamar ciwon ido haka, irin dindimi da ake cewa ido yana dishi-dishi haka, yana baya gani sosai. Sannan kai duk wata rashin lafiya mai wuyar magani ana dirfafarta da wannan salati. Sannan abunda ya shafi damuwa ta zuciya wanda mutum yake fama da ita, to shima wannan salati ana yin amfani da shi wajen neman waraka. Saboda haka a riƙe shi da kyau. Bayin Allah da dama sun yi amfani da shi na wa'innan cututtuka, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya warkar da su a kansa, saboda salatin ya ƙunshi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kirari ƙwarai da gaske kaman yanda za a ce. Akwai wato wannan Sayyidi Al-Habib Ahmad bin Hassan Al-Attas rahimahullah yana cewa akwai wani bawan Allah da ya kawo masa ƙara ta rashin gani. Saboda haka ya shafi idonsa, ya ce kaje ka yawaita shi wannan salati, ka dinga karanta shi ƙafa 300, ka dinga karanta shi ƙafa 300. Saboda haka lallai kuwa da ya je ya dinga yi ya dinga yi, wallahi sai da idonsa ya dawo garau, ya buɗe tas. Saboda haka wanda yake ciwon ido to yayi ƙoƙari ya dinga wannan salati ƙafa 300. Saboda haka ga kuma shauran bayanai wanda ake yin amfani da su. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shi wannan salati, ciwo kowane iri ne, to ana karanta shi 2000 ne ake karanta shi. Kowane irin ciwo ne ana karanta shi 2000. Wasu kuma suka ce a'a, 400 ma ana karanta shi ƙafa 400 akan kowane irin ciwo, karanta shi da neman waraka. Saboda haka an so a karanta sannan a tofa a ruwa a sha. In an so kuma a karanta daban, sannan a sa mai rubutu ya rubuta adadin 400 ko ya rubuta 2000, a dinga sha akan kowane irin ciwo. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala zaka samu ɗauki. Kar kaje ka su kashe ka a iska, ga magani kana da shi, a raunatar da kai, a gurgunta ka da baƙar muguwar aƙida ta Izala, a ce maka kar kai kaza, kar kai kaza. Baka nemi albarkar salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarkar wa zaka nema? Albarkar me zaka nema? Baka da lafiya a ce maka wani Izala kaza kaza sun ce basa kaza. Dan Allah ka rabu da su, su ma yi suke yi, kuma su fito media suna gaya muku su ce wani kar kuyi kaza, kar kuyi kaza, su ma suna yi. Saboda haka in baka da lafiya malam, ka nemi lafiya da Alƙur'ani, ka nemi lafiya da salatin manzon Allah. Idan Ƙur'ani bai baka lafiya ba, to me zai baka lafiya? Eh, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka karanta wa mutum 2000, musamman wanda aka samu ciwon nan da aka rasa me. Akwai wani da ya tambaya da Allah wai ba za a ba da abubuwa na rashin lafiya ba, to ga wannan. Kowace irin rashin lafiya ce, in zaka iya karanta 2000, ko ka sa a karanta maka 2000 sannan kuma a rubuta maka. In yayi ma nauyi 2000n, zaka iya 400 a rubuta maka kuma 400 ka sha, ko ka karanta 400n ka tofa ruwa ka sha malam. Ka sa ruwa mai yawa ka dinga sha. Wallahi zaka ji duk ka fatattaki wato abu shauran cututtukan. To sannan ana karanta ta 315 saboda ciwukan zuciya. Ciwukan zuciya kala biyu: akwai hassada, akwai girman kai, akwai ƙeta, akwai abubuwa dai na ƙiyayya, ƙwafe, ƙulli. Kaji kana wa wani wannan, ka san kuma ba abu ne mai kyau ba, kai kuma baka so. To in kana so ka rabu da wannan, ka dinga karanta shi 315, sannan kuma Sai ka dinga rubuta 315 da niyyar Allah ya cire maka ƙiyayyen mutane a ranka da jin haushin su da musu hasada da waye, ka cire wannan. To 315 ake. Sannan kuma akwai ciwon zuciya na ciwo wanda rashin lafiya take yi zuciyar. To shi ma wannan ana karantawa 315. Saboda haka kuma ana karanta shi ƙafa 10. Inda yake maka ciwo ko ina ne ka riƙe wurin ka karanta shi ƙafa 10. Wannan mujarrabi ne kamar yadda Dr. Sheikh Wahabatul Zajili rahimahullah yake faɗa. To adadinta na kullum shine 100. Yawwa, ana yin lazuminta safe da yamma 100 100. To wannan mutumin da ya riƙe shi, Allah zai ba shi lafiya cikakkiya, sannan kuma Allah zai kuɓutar da shi daga ƙuncin rai da damuwa da jin haushin mutane da wani musu hassada. Ai duk wahala ce, kai ta jin haushin mutane, kai ta ƙulle su a rai, ai bala'i ne da masifa. Shi ma Allah yana rabawa. Sannan shi wannan salati ana rubuta shi ko ana karanta shi da shi ƙafa 7 da kuma ayoyin waraka na Ƙur'ani, kowanne su ma a karanta su ƙafa bakwai bakwai. A karanta Fatiha bakwai, wa yashfi sudura qaumin mu'minina. Ba zan samu damar rubuta ayoyin ba, amma ga ayan wannan tana cikin Suratul Tauba, aya ta 14 zuwa ta 15. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis suduri, tana cikin Suratul Yunus, aya ta 57. Sannan a rubuta ya kharuju min buduniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas, aya ta 68 zuwa 69, Suratul Nahl. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin, Suratul Isra, aya ta 80 zuwa 82. Sannan ayar wa idza maridtu fa huwa yashfin, Suratul Shu'ara, aya ta 80. Qul huwa lil ladzina amanu hudan wa shifa, cikin Suratul Fussilat, aya ta 44. Saboda haka wannan ayoyi ana rubuta su bakwai bakwai, a rubuta wannan salati ƙafa bakwai, a dinga bawa maras lafiya yana sha da niyyar samun waraka, Allah zai warkar da shi. Sigar salatin shine: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ɗibbil qulubi wa dawa'iha wa afiyatil abdani wa shifa'iha wa nuril absari wa diya'iha wa qutil arwahi wa gidha'iha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Iyakan shi kenan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, ka ɗau biro ka rubuta. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ɗibbil qulubi wa dawa'iha wa afiyatil abdani wa shifa'iha wa nuril absari wa diya'iha wa qutil arwahi wa gidha'iha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allah ya amsa mana. Ma'assalam.